Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ra'ayinmu yana yin kama da juna, ke kaɗai ce zan yi wasu da ƙauna.
Ra'ayinmu yana yin kama da juna, kai kaɗai ne zan yi wasu da ƙauna.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Khalifa ya kai wasu Baba Ismail abinci, inda Baba Ismail ɗin ya yi mamakin ganinsa yake tambayarsa ina Hindu. Ya ce tana gida, ba ta jin daɗi ne, shi ya sa ma na ce bari na kawo muku. Hankalin Baba Ismail ya tashi da tambayar menene ya sami 'yar tasa. Nan Khalifa ya kwantar masa da hankali ya ce, ai ba wani abin tashin hankali ba ne, domin kuwa ya ba ta magunguna har ya yi mata allurai ta samu bacci. Nan da ya yi sallama da su Baba Ismail ɗin ya ce zai koma ya gani ko ta farka. Baba Ismail ɗin ya ce dama ba asibitin ka zo ba? Da sauri Khalifa ya ce eh, zan dawo, ina son na je ne na ga ko ta farka, kada ta farka ta ga ba kowa kuma tana neman taimakon wani abu. Baba Ismail ya ce to shikenan, ka yi mata ya jiki, Allah ya sawaƙe, ya amsa da amin. Daga haka ya fice ya bar ɗakin. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Fitarsa ke da wuya suka ci karo da Dr. Mus'ab, kuma yana ƙoƙarin shiga ɗakin jikinsa sanye da kayan likitoci. Yana ganin Khalifa kuwa ya faɗaɗa murmushin fuskarsa ya ce, gaishe ka nake likitan mata. Allah ya sa dai ka taho min da tawa matar. Don tun ɗazu nake zarar shiga ɗakin da son ganinta. Sai na iske ba ta ciki. Wallahi abokina in gaya maka, jiya har mafarkin wannan beautiful girl ɗin na dinga yi. Gaskiya na ƙara tabbatarwa ta zarce cikin jinin jikina. Dubansa Khalifa yake kamar wani mahaukaci yake ganin Dr. Mus'ab ɗin. Dan shi a takamaimai bai san ma wace yarinya ce yake magana a kai ba. Kuma ko da ma ya santa, in shi ne ba zai taɓarar da son mace a kalar wannan zunzurutun kalaman, don a ganinsa ƙauyanci ne kawai. Idan kana son mutum ka gwada masa a aikace ta hanyoyi da dama, ba wai sai kai ta zuba haka ba. Shi kamar shi haka duk da ɗimbin son da yake wa Headache, sam bai iya wannan zubar a gare ta ba. Komai a dabarance ke shigar mata da shi kuma take karɓa ba tare da ta ankara ba. Jin da yayi Dr. Mus'ab ya taɓa shi ya sa shi dubansa ya ce, please abokina, ba maganar wasa, ka zo min da ita? Dan jiya Sister Maryam ta ce min kun zo tare bayan na tafi. Sosai kallon da Khalifa ke masa ya juya zuwa harara mai zafi da kuma mugun takaici. Don sai yanzu ne ma ya gane Mus'ab akan Headache yake wannan maganganun nasa. Ture hannun Dr. Mus'ab ɗin yayi daga kafaɗarsa sannan ya sake jefa masa wani kallo a fili ya ce, kada ka soma gigin ci gaba da raya matar aure a ranka Dr. Mus'ab. Ka gane ko? Yana faɗa masa hakan bai ma saurari amsar ba yayi gaba. Yayin da Dr. Mus'ab ya saki baki yana kallonsa. Da sauri kuma ya sha gaban Dr. Khalifa ɗin daidai lokacin da zai buɗe motarsa. Wai abokina, me kake nufi da maganar nan taka ne? Kana nufin ka ce min yarinyar nan matan aure ce? Alhalin ban ga alamun hakan a kyakkyawar fuskarta da jikinta ba? Wannan maganar taka kamar zancen kurege ce wallahi. Kuma na dai fahimci ba ka son shigar da ni wajen sista ɗin nan taka. Kuma wallahi baka isa ba, ba zan janye ba. Dan ni na ga matar aure. Sosai Khalifa yake kallon Dr. Mus'ab da jajayen idanunsa. Dan tsananin kishi ya sa suka rikide masa lokaci ɗaya. Jikinsa har wani ɗan rawa yake yi masa, ji yake yi kamar zai yi masa ɗan banzan duka. Damtse hannunsa ya yi da idanuwansa sannan ya buɗe su. Dariyar da Dr. Mus'ab ke masa ta tsaya cak sakamakon sauyin halittar Khalifa da bai taɓa gani ba kamar yau. Tuni ya ji wani tsoro-tsoro ya kama shi farat ɗaya. Cikin dabara ya matsa daga gaban Khalifa ya fara tafiya yana cewa, ka dai je ka yi tunani abokina, don na san ka san ni ba mutumin banza ba ne. Ballantana ka hana ni ƙanwarka, na barka lafiya. Wani dogon tsaki Khalifa ya saki bayan ya ware hannuwansa daga dunkulen, ya shiga mota ya yi mata ki ya ja abinsa. Jinsa yake duk ya jike da gumi. Don haka ya sa hankacif ya share zufar da ke fuskarsa da kuma tawayansa ya faɗa a fili, please Dr. Mus'ab, please, kada ka bari na tsane ka akan wannan maganar. Maganarsa katsewa ta yi jin wayarsa na ƙara, ganin mominsa ce ya sa shi daidaita nutsuwarsa. Ya daga tun kafin ya ce wani abu ya ji ta ce, hankalina ya tashi mai tsada na, lokacin da na duba na tabbatar ba a gida ka kwana ba.
Allah ya sa dai ba wani abin ba ne, don na ji kamar ina faɗuwar gaba tun tashina da safiyan nan wallahi. Wani kalar murmushin dole ya ƙaƙalo wanda iyakarsa gefen fuskarsa, sannan ya ce, "Kada ki damu momina, kin san yanayin aikin namu babu yanda baya juyawa. To yanzu na koma aikin dare ne, a can zan dinga kwana kafin ɗan wani lokaci. Don a yanzu haka ma ga nan tafe zan ɗaukar mana breakfast. Kin san na fi son cin girkin ki, shi yasa na yanke shawarar zan dinga zuwa karɓar breakfast ɗina haɗaɗɗe a gunki har na gama dutin nawa na dare." Yayi wannan dabarar ne kawai don ya samu breakfast yadda ya kamata ta ɓangarensa da headache da kuma su Baba Yawale. Yadda ba sai ta sha wahalar girkawa ba ko kuma shi ya sha wahalar zuwa ya siya. Jiya ta ce, "Mai tsada na, hakan ma ya shawara ce. Amma jiya da daddare Zara ta ce min ta ga kamar motarka a ƙofar gidan matsiyatan can fa." Rintsa idanunsa yayi yana jin ciwon abin da mamansa ke cewa su Baba Ismail. Kuma gashi wannan munafukar Zaran har ta gan shi ta je ta zartar. In ko haka ne dole ya daina shigowa da motarsa cikin unguwar, tunda munafukai sun soma fiddo kansu, don yana gudun nan gaba bai san kuma me za a je a ce mata ba. Gwara kawai ya dinga barin motarsa a wajen ajiya a nan bakin titin su. Idan ya tashi sai kawai ya ɗauka, ya wuce babu wanda ya ji ya gani. Amma a fili sai ya ce, "A'a momi, ba ni ba ne, su da ma ba sa nan sun yi tafiya." Yana ji ta sauke wata ajiyar zuciya sannan ta ce, "Yawa mai tsada na, to shikenan, yanzu za ka ƙaraso ɗaukar abincin ne?" "Eh momi, ga na ma na kusan ƙarasowa. Amma momi za ki dinga haɗawa da ɗan yawa fa. Dan so nake har da abokan aiki na zan dinga ɗaukar mana." "To shikenan mai tsada na, sai ka shigo, bar na shiga kicin. Dan ni ban yi niyyar shiga ba wallahi, amma tun da kai ne dole na shiga." Ya ce, "Yauwa momi, na gode sosai." Nan ya sumbaci wayar tasa sannan ya kashe yana murmushi tare da shafa sumar kansa ya daki sitiyarin motar ya ce, "Yes, ina yin ki momi na." Haka ya ci gaba da tuƙin har ya iso nan titin unguwar tasu. Ya kai motar gurin ajiya. Ya fito ya zagaya ta baya ya buɗe gidan Baba Ismail ɗin. Ya shige abinsa tare da maido ƙofar ya rufe har da kuba. Da sauri ya shiga ɗakin jin kakarin aman da take yi. Iske ta yayi a nan bakin katifarta ta sako a galabaice. A ruɗe yake mata sannu bayan matse ta da yi gam a cikin jikinsa kamar zai yi kuka. Sam ta kasa ko ɗagowa ta dube shi. Kan yi ankara tuni har ta ƙara feso masa amai a gaba ɗayan jikinsa. Amma bai ji ƙyama ba, haka ya ƙara rufe ta a cikin jikinsa har sai da ta gama aman. Sannan ya ɗago fuskarta, ganin idanunta sun kumbura, tana shirin komawa ta zube masa. Ya sa shi saurin sake taro ta a cikin jikinsa. Ya gyara mata jikin nata tsaf, sannan ya mayar da ita a kan katifar. Sannan ya haɗa wasu sabbin alluran ya jona mata drip a ƙusar bangon ɗakin nata. Sannan ya sa mata ƙarin ruwa. Ganin yadda duk jikinta ya mata yaushi, alamun son ruwa yake yi. Gyara wajen ya yi sannan ya je ya yi wanka ya canza kaya. Ya dawo ya zauna a gabanta gami da tagumi. Kallonta kawai yake ganin yadda ta yi wata 'yar rama lokaci ɗaya. Fuskarta ta ƙara haske sosai. A hankali ya sa hannu ya gyara mata gashin kanta da iskar fanka ke kaɗa shi. Yana sama kuma yana sake dawowa yana shafar jikinta ta ko'ina. Barcin da take yi ne ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Kansa ya ɗora a saman ƙirjinta tare da shigewa cikin jikin nata, gabansa na bugawa ba tare da ya san amsar hakan ba. Ya dai ji a jikinsa wani mugun santa ne yake fusgar rayuwarsa, wanda har ya ji bai kisa dawwama a hakan ba, ba tare da ya sake morar wani ɓangare na jikin nata ba. Hakan kuwa shine haƙiƙanin so a rayuwa. Ka so mutum ba don wani abu nasa da ya mallaka a rayuwa na kyau ko kuma dukiya ko ilimi ba. Abin da zuciyarsa ta faɗa masa kenan. Sosai ya ƙara shigewa jikinta kamar mai tsoron wani zai ƙwace masa ita. Hankali ya ɗago da fuskarta yana kallonta. Har bai san sanda bakinsa ya subuce ya yi mata sabon suna nan take, inda ya kira ta da lollipop ɗina. Kisan ɗin gashin kanta da ya kwanto a gefen wuyanta ya yi. Jin alamar ana taɓa ta ne ya sa ta ɗan motsawa. Sannan ta koma ta ci gaba da baccin wahalar, tana ci gaba da sauke ajiyar zuciya akai-akai. Ƙirjinta sai sama da ƙasa kawai yake yi a hankali. Limshe idanunta ya yi sannan ya sauke akan fuskarta. Yana kallonta ko kiftawa baya yi. Sai da ya kwashi tsawon mintuna 15 a jikinta yana faman kallonta. Dan sam baya gajiya da kallonta. Jin wayarsa na ƙara ya sa shi datse kallon nata da yake yi ba dan ya so ba. Yana ɗan tsaki ya mai da idanunsa saman sikirin ɗin wayar. Danganin mai kiran nasa, "Daddy na," abin da ya furta kenan, ya saki wani ɗan murmushi sannan ya ɗaga wayar. Daddy Muktar ne ya fara amsa gaisuwar da suka yi wa junansu wacce suka saba kalarta. Sannan ya zarce da faɗin, "My boy, ango an sha ƙamshi. Haka ke cewa ko?"
Daram Khalifa ya ji ƙirjinsa ya buga, da sauri ya ƙara gyara zamansa sosai, yana kallon fuskar Hindu, yana kallo da tunanin ko dai daddyn nasa ya fara duba ne bai sani ba. "My boy, kana layi kuwa?" Cewar Daddy Muktar ɗin. Gyara murya Khalifa ya yi jin tana shirin sarƙe masa maganar. "Daddy, wani ango kuma kake faɗa?" Ya yi maganar yana ɗari-ɗarin jin amsar da yake zata daga daddyn nasa. My boy kenan. Daman kun sasanta kanku da Zara shine ban ji labari daga gare ka ba? Sai yanzu da muka yi waya da mominka take faɗa min hakan, har tana cewa ka matsa a sa muku rana tun kafin na dawo ko? Haba my boy, yanzu ba za ka iya jira na dawo a yi komai da ni ba kenan? Da sauri Khalifa ya toshe speaker ɗin wayar tare da janye ta daga kunnensa. Ganin da ya yi Hindu ta farka, shi kawai take kallo kamar mai jin abin da ake cewa a cikin wayar. Da sauri ya miƙe ya ɗan fita tsakar gida, muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "No Daddy, ba haka ba ne." Daddy Muktar ya ce, "Ba haka ba ne kamar yaya? Kana son ka ce min ne maganar da mominka ta faɗa min ba gaskiya ba ne?" Rintsa idanuwa Khalifa ya yi tare da jinginar da bayansa a bangon ɗakin Mama Zainab. Tunani yake yi yaya zai ya fahimtar da mominsa ne wai shi baya ƙaunar auren Zara a rayuwarsa da take son ƙaƙaba masa. Gashi kuma sam bai da tsarin sha'awar auren mace sama da guda ɗaya. Gudun hayagaga da ƙananan maganganu irin na mata. Shi ba ma haka ba, sam ya manta sun yi maganar zai amince in Daddy ya kira shi akan maganar auren Zaran, kamar dai yadda ya yi wa momin nasa alƙawari. Kuma gashi yadda daddyn nasa ya masa maganar, shin ya ƙaryata zancen momin nasa ne ko kuwa a'a? Shi ya zata ba ma yanzu ba, sai gashi kuma lokaci ƙanƙani maganar ta bijiro masa a gaggauce ba tare da ya shirya ba. Yanzu ya isa ne ya ƙaryata maganar momin tasa a wajen daddynsa? Wata zuciyar ta ce masa, ina hakan zai yiwu? Shi kam kansa ya riga da ya fara ɗaukan caji babba. Don haka danne kansa ya yi da hannunsa guda ɗaya, yayin da ɗayan ke riƙe da waya a kunne yana jin daddyn nasa na cewa, "Hello my son, kana kan layinka kuwa?" Kasa amsa masa yayi, sai je yayi ɗub Daddy Muktar ya katse kiran. Sauke ajiyar zuciya Khalifa yayi, ya ɗaga ƙafarsa kenan zai koma ɗakin, sai ga wani kiran na Daddy Muktar ya sake bijiro masa. Ya ce, "Oh my God, Allah ka taimake ni." Abinda Khalifa ya ce kenan yana jin wani kalar ɗaci-ɗaci a maƙogaransa. Ya fara tafiya kenan da niyyar komawa ɗaki, ya ga Hindu ta dafo bango ta fito daga ɗakin nata, tana tafiya da ƙyar da ƙyar. Duk taku ɗaya sai ta tsaya ta huta sannan ta ci gaba da ɗan takawar. Da saurin takunsa ya isa gare ta, yana faɗin, "Lollipop, ya aka yi kika cire drip ɗin kuma?" Yana ƙoƙarin riƙo hannunta ne ya ga ta ɗaga masa hannu alamar kada ya soma kusanto ta. Zuba mata idanuwa kawai yayi cike da tausayin ganin yadda ta ɗauki butar ta shiga kewaye a daddafe. Babu jimawa ya ga ta sake biyo bango ta fito. Ta zauna a kan tudun rijiya ta fara alwala. Sosai wani tausayinta ya ƙara lulluɓe shi ganin yadda take komai da ƙyar a cikin dauriya. Yana yunƙurin tashi ne daga tsugunan da yayi yana kallonta daga ƙofar ɗakin nata. Ya ji wayarsa ta sake sabon ƙara a lokacin. Daddynsa ne ya ga ya sake kiran nasa. Don haka jikinsa a sanyaye ya ɗaga wayar tare da cewa, "Daddy." Daddy Muktar ya ce, "Sorry my son, muna waya, network kuma yana ba mu matsala. Amma yanzu na ji kamar ya gyaru." Ya ci gaba da faɗin, "Muna magana ne akan batunka da Zara ko? To ka yi haƙuri my son, don na riga na ce wa momin taka ta yi haƙuri har na dawo gida tukun. Ayi komai ina nan a cikin family na hidimar bikin. In ce dai ba za ka damu da wannan hukuncin da na zartar ba." Sauke wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya Khalifa ya yi, ransa sosai ya ji daɗin hakan. Don bai san da wani ido zai dubi lollipop ɗin nasa ba, muddin ta ji wai zai auri Zara. Dan shi ko kansa sake jin tsanar maganar yake yi a ransa inda ya tuno. Nan da nan ya amsa wa Daddy da cewar, "Babu matsala Daddy, ni ma yanzu zan wuce asibiti ne." "To shikenan my son, sai mun sake waya." Aka suka ajiye wayar kusan lokaci ɗaya. Binta ya ci gaba da yi da kallo sanda ya ga ta ajiye butar ta nufo ɗaki a hankali har ta shiga ɗakin, ko kallo bai ishe ta ba ma. Tamkar bata san da shi ba ma a wajen. Don ita tsoron ma kallonsa kawai take yi, don ba ƙaramin koya mata hankali yayi ba. Har a cikin ranta take son tambayarsa abincin su Baffa, amma ta kasa. A haka ta shiga ɗakin da ƙyar ta samu ta sanya wata doguwar riga da ke saman akwatinta, sannan ta yi dirshan akan darduma. Ta fuskanci alƙibla tare da sanya hijab don ba ta jin ma za ta iya yin sallar a tsaye saboda jirin da yake ɗebanta. Lokacin kuwa ƙarfe 10:15 ne na safiya. A haka ta samu ta yi sallar Tare da neman gafarar rashin yinta a kan lokacinta, duba da rashin lafiyar da ya sarƙe ta. Tana idarwa ta yi 'yan addu'o'inta ta shafa, sannan ta kwantar da kanta a kan daddumar, ta limshe idanunta tana sauraron zugin da jikinta ke mata. Ƙamshin turarensa ne ya sanar mata da cewar ya shigo ɗakin. Hakan ya sa ta sake yin lamo uwa mai baccin gaske. Gabanta ya ƙarasa ya harɗe ƙafafunsa waje ɗaya bayan ya zauna. Don bata san me ya zo yi gabanta ba ma. Ji ta yi ya sa hannunta yana shirin zare hijab ɗin da ke jikinta, da ta dukunkune jikinta da shi bayan ta cusa kanta a ciki. Hakanan ya sa shi tunanin cewa za ta iya takura, kada kuma wuyanta ya yi ciwo. Ɗora hannunsa ke da wuya a saman hijab ɗin, nan ma wayarsa ta sake sabon ƙara. Janye hannunsa ya yi, jiki a sanyaye ya ɗaga wayar tare da cewa, "Momi, mai tsada na, ya na ji ka shiru ne, gashi kuma har na ƙarasa haɗa muku abincin." "To shikenan Momi, gani nan na kusa isowa." "To, gara dai ka zo, don ka san ba zan lazumci zamanka da yunwa ba." Dan gagalo wani murmushin yaƙe yayi ya ce, "Na sani momi na." Datsewar ya yi tare da saka ta a gefen aljihunsa, har ya miƙe tsaye kuma sai ya sake dawowa ya tsuguna tare da ƙoƙarin warware mata hijab ɗin. Babu zato ya ga ta miƙe zaune a fusace tare da fusge hannuwanta da ke saman hijab ɗin, tana watsa masa wata fitinanniyar harara mai cike da tsabar haushin wanda ake bakantawa. Sai kuma ta rushe da kuka wiwi tana faɗin, "Ai sai kuma ka tashi ka je tunda ka samu biyan buƙatar ka. Je ka, je ka, na tsani ganin ka wallahi. Duk yanda nake gunjin kuka da ka taimaka ka rabu da ni, amma kai biris da roƙona, wato na mutu ko na rayu wannan ba damuwarka ba ne, wannan ba damuwarka ba ne. Haka ka ci gaba da azabtar da ni ba tare da kayi la'akari da ban taɓa yin hakan ba, ballantana ka yi min kallon wacce ta saba. Daman na san da sanin cewa albarkatun jikina kawai kake son ka samu, sai ka je ai tunda ka riga ka samu." Magana take tare da ƙara saitin kukan nata, wanda yake jin kukan nata kamar tana soka masa allurai ne a dukkan ilahirin jikinsa. Shin mai yasa za ta yi masa wannan fassarar? Me yasa ba za ta yi la'akari da yawan ƙaunar da ke ransa ba ne dangane da ita? Shin ba za ta yi la'akari da hankalinsa baya jikinsa ba ne shi yasa har ya kasa fahimtar me take faɗa a lokacin? Rantsa idanunsa ya yi don ransa wani soya yake masa lokacin da ya tuno kalamanta, musamman wanda take cewa ba don Allah yake son ta ba sai don wasu abubuwa da ke tattare da ita. A hankali kuma ya buɗe idanunsa da suka yi jajawur, jijiyoyin kansa har sun fara fitowa. Daman haka yake komawa muddin ransa ya ɓaci. Jikinsa na rawa ya riƙo hannuwanta yana kallonta. Makoshinsa na masa ɗaci ya buɗe bakinsa ya ce, "Ban yi hakan ba sai da amincewarki. Kin san kuma da ba na son ki babu yanda za a yi na shigo cikin rayuwarki. Tabbas dan sha'awa ina da ita kuma a jinina take tun ba yau ba. Amma ina so ki sani so daban sha'awa kuma daban. Amma ina so ki yi haƙuri don Allah." Yana gama faɗin hakan ya janye hannuwansa daga hannuwan nata, dama da take ta ƙoƙarin ƙwacewa, wanda dama tuntuni zafin matsarsu yake ta shigarta. Ya miƙe tsaye sam ɓacin rai ya sa ya ma kasa kallonta. Don duk cikin maganarta wacce ta fi tsaya masa a rai ita ce wacce ta ce dama ba santa yake ba, abin da yake tare da ita kawai yake so. Don haka kansa na kallon gefe yayin da hannuwansa cushe a cikin aljihunsa ya ce, "Amma babu komai tunda kin ce dama ba son ki nake ba. Don haka na yi miki alƙawarin ba zan sake yin wani abu tare da ke ba. Sai dai idan da kanki kin buƙaci hakan." Yana gama faɗin hakan ya juya zai bar ɗakin sai kuma ya juyo. Wannan karan har haɗa idanunsu suka yi sannan ya ce, "Kada ki damu da kai abincin su Baffa, don na kai musu tun ɗazu. Kuma ni zan ci gaba da kai musu har lokacin da za ki samu isasshiyar lafiya. Don na shaida wa baba ba ki da lafiya kuma ya ce yana gaishe ki da jiki. So kada ki damu ta wannan fannin don na ɗauki ɗawainiyar hakan." Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice daga gidan gaba ɗaya. Rufe idanunta ta yi sai kuma ta ji hawaye sun zubo mata. Nan ta fara ganin laifinta akan me yasa za ta faɗa masa waɗannan maganganun haka. Mijinta ne fa, yana da damar yin komai a lokacin da ya ga dama. Hasali ma ko da bata yarda ba ta amince masa. Muddin ya zo mata da buƙatarsa ita kuma ta ƙi amincewa, ta san za ta kwana ne cikin fushin Allah da mala'iku. To gashi shi ya ma nemi izinin nata kuma ta amince da hakan. Amma gashi ta gaggaya masa maganganun da ba su kamata ba. Hakanan ta yi nadamar abubuwan da ta gaya masa, gashi kuma har ya yi fushi da ita ya tafi. Duk da ɗawainiyar nan da ya furta zai yi wa mahaifinta da Baba Yawale, amma sakayyar da za ta yi masa kenan na godiya.
Sanin kanta ne kuma da a ce ya biyo halin mahaifansa, ko kallo ma ba za su ishe shi ba. Amma shi ne ta yi masa hakan kuma ta sa ƙafa ta doke dukkan alheransa gare su. Wata zuciyar ta ji ta ce, to menene? Ai ba roƙonsa kuka yi ba. Shi ne ya ga dama ya ga kuma zai iya har ya yi muku. Jin bata yaba wa tunanin wannan zuciyar ba, hakan ya sa ta kwantar da fuskarta a ƙasan sallaya don ta ji zafi a zuciyarta. Da ta sani bata yi masa hakan ba. Hannun da ta sa a saman shafaffen cikinta tana shafarsa, jin yadda yake ta mata kukan yunwa. Gashi ba za ta iya zuwa girka wani abun ba, ballantana ta girka ta ci. Haka ta ƙara lafewa a jikin daddumar uwa mai bacci. Nan kuwa yunwa ce kawai ta ƙara mata nauyin jikinta. Lumshe idanuwa kawai ta yi tana fitar da numfashi. Khalifa na isa gida ya iske har momin tasa ta haɗa musu abinci, ta zuba a cikin kuloli. Kular farko soyayyar doya ce da dankali da suka ji ƙwai, sai kuma wasu shimfiɗaɗɗun wainar ƙwai da aka yi manya-manya guda biyar. Ɗaya kular kuwa farfesun kaza ne a ciki zuƙu-zuƙu. Daga gefe sai filas ɗin shayi. Sosai ya ji daɗin hakan da mominsa ta yi masa, don har rungume ta yayi sannan ya kwashi kayan ya fito harabar gidan. Nan ko ya ci karo da Zara tana ƙoƙarin shigowa gidan a cikin motarta. Da sauri ta kashe motar ta fito, ta tare gabansa ta ce da shi, "La yayana, ina za ka je haka ne da kaya?" Wata muguwar harara ya jefa mata fuska a ɗaure ya ce, "Inda kika aike ni can zan je." "Ah, Allah ya baka haƙuri yayana." Daga tambaya, tsaki ya ja ya fice daga gidan ganin za ta ɓata masa lokaci da useless maganganunta. Nan ta bi shi da kallon so, uwa ta bi shi ta rungume shi take ji, don wani annurin kyau ta ga ya ƙara sake fitarwa ma a yau ɗin nan. Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, ka kusan zamowa na wani ni kaɗai, don haka duk wani dizginka zan ci gaba da jurewa har ka zamo mallaki na. Ta yi maganar cike da murmushi tare da shigewa cikin gidan tana karkaɗa makullin motar da ke hannunta. Kai tsaye Khalifa gidan su Hindi ya wuce, sanin da ya yi dole ta buƙaci abinci, kada ta zauna da yunwa. Hakan ya sa shi shiga ɗakin da basket ɗin a hannunsa. Har kusa da ita ya je ganin kamar tana barci, hakan ya sa ya rasa ma wai ta ina zai fara tashin ta don ta ci abincin ne, gudun kada yunwa ta wahalar da ita. Duk da shi ma bai ci komai ba, amma sam bai damu da kansa ba. Shi dai kawai burinsa ta ci ta ƙoshi, ko da shi ɗin bai ci wani abu ba. Magungunan saka kuzarin jiki da ƙarfinsa wanda ya taho mata da su ya ajiye, yana ɗan karkaɗa su a saitin kunnenta don ta farka, amma sai ma motsawa da ya ga ta yi, ta sake gyara kwanciyar baccinta bayan ta fuskance shi sosai, ya ga busassun hawaye kwance a fuskarta. Tsaf yake ci gaba da kallon fuskar tata, ganin tana murmurza idanuwa kamar za ta farka, ya sa shi saurin matsawa daga gabanta ya miƙe tsaye. Daidai nan kuwa ta ware idanuwanta a kansa. Matsewa ya yi tare da ɗauke kansa ya yi mata nuni da kular da ke gabanta ya ce, "Ga abinci nan ki zuba wanda kike so, sauran ina so zan kai wa su Baffa asibiti." Wani tausayinsa ne ta ji ya ratsa ta, bata dai ce masa komai ba, ta sauke idanuwanta akan basket ɗin. Da tuni ƙamshin girkin ya ishe ta tare da taso mata da tsohuwar yunwarta. Da har za ta ce kai ba za ka ci abincin ba ne, sai kuma ta yi tunanin yadda ya ɗau zafin ran nan ba ta san kalar amsar da za ta samu daga gare shi ba. Shi yasa kawai ta ɗauki plate ɗaya daga cikin wanda ke cikin basket ɗin. Ta zuba doya da sauran kayan cikinta sannan ta rufe ta tura masa basket ɗin kaɗan da hannunta gabansa ba tare da ta buɗe ɗaya kular ba. "Ya ishe ki wannan kenan?" Ya yi mata tambayar daga tsayen da yake fuskarsa babu walwala. "Eh," ta ba shi amsa fuskarta na kallon ƙasa. "Ok, ga magunguna nan ki sha za ki ji daɗin jikinki. Ga yadda ake shan su nan a jikinsu." Ɗaukar basket ɗin ya yi ya fice daga gidan ba tare da ya ƙara cewa da ita komai ba. Haka ta ci abincin sosai sannan ta dawo nutsuwarta. Sannan kuma ta sha magungunan babu jimawa kuma barci ya sake surarta. Sai a zahar sannan ta tashi daga barcin ta kuma ji ƙarfin jikinta babu laifi don zafin da take ji a jikinta ya ɗan ragu. Wanka ta yi ta saka wasu kaya marasa nauyi ta dawo ta zauna tare da ɗaukar wayarta. Haka nan ta tsinci kanta da tunanin ina ma tana da hoton Dr. Khalifa a wayar tata. Lumshe idanunta ta yi ta yi saurin buɗewa lokacin da ta ji shigowar saƙo. Ɗan tsaki ta yi lokacin da ta ga ashe Musaddiq ne ya mata text yana tambayar lafiyarta. Bata yi masa reply ba sai ma nambar Mama Zainab da ta kira amma ta je ta a rufe. Dole ta haƙura. Haka ta kasance ita kaɗai a gidan har aka yi sallar magariba, aka yi sallar isha. Amma shiru babu doctor babu alamunsa. Tsoro ta ji ya soma shigarta na tunanin yaya za ta fara kwana ita kaɗai a cikin gidan nan. Ko dai gidan Baba Ɗahara za ta lallaɓa ta je ta kwana da safe sai ta dawo.
Tunowa da yadda suka yi da Mama Zainab ne ya sa ta haƙura ba tare da taso ba. Da yake ta riga da ta sa wa kanta tsoro, ya sa ta jin kamar motsi a ɗakin nata. Duk da lokacin akwai wuta, amma tsoro take ji. Babu zato babu tsammani ta ji hawaye na gangarowa daga idanuwanta. Ganin har ƙarfe 11 saura ya sa ta yunƙurawa, ta canja kaya, ta saka kayan bacci, sannan ta ƙulle gashin kanta a waje ɗaya. Ta fito waje da nufin kulle gidan, kawai ta gan shi yana turo katifar kwanciya. Sakin baki ta yi tana kallonsa da tunanin me zai yi da ita to. Bai ce mata komai ba, shi ma ya shiga da katifar ɗakinta ya kwantar da ita a gefe guda. Sannan ya koma wajen ya ɗauko ledoji guda biyu da kuma jakar Ghana ya shiga ɗakin da su, sannan ya dawo ya rufe gidan gaba ɗaya. Cike da mamaki ta shiga ɗakin ita ma, nan ta iske ya buɗe jakar Ghanan ya fito da filo guda biyu, sai bedsheet shi ma guda biyu da kuma blanket guda biyu. Nan ya ware nasa ya ajiye saman katifarsa, ita ma ya zagayo ya ɗora mata a saman nata katifar wanda ya siyo musu tare. Yana gama shimfiɗa nasa, ta ga ya nufi tsakar gida, ta bi shi da kallo daga tsayin da take cike da mamakin raba musu kwanciya da ya yi. Dama ashe da gaske yake maganar da ya mata ɗazu, ta tambayi zuciyarta, a ranta kuma ta ce, ko ma dai me kenan, tunda na samu ka dawo gidan alhamdulillahi. Na san yanzu babu tsoron da zai addabe ni tunda gani tare da kai. Ta ƙarashe maganar tata ta isa bakin taga tana leƙensa ta labule. Ganin da ta yi ya nufi kicin yana dube-dube. Ko me yake nema? Oho! Ta tambayi kanta ta kuma bawa kanta amsa. Ganin ya fito daga kicin ɗin hannunsa riƙe da farantai ya sa ta saurin baro bakin ƙofar. Ta yi saurin hayewa katifarta, ta juya wa katifarsa baya, ta jawo lallausan blanket ɗin ta rufe jikinta. Ta yi lamo kamar ta yi bacci. Zama ya yi a gefen katifarsa tare da janyo ledar da ya shigo da ita ya buɗe. Naman kaza ne a ciki yankakke daidai ci a baki, ya zuba a cikin plate ɗin da ya ɗauko. Sanin da ya yi tana matuƙar son ice cream, shi yasa ya siyo mata roba guda. Gudun da ya yi kada ya siyo mata da yawa kuma babu fridge a gidan ya lalace, shi yasa ya siyo mata guda ɗaya. Miƙewa ya yi riƙe da plate da kuma robar ice cream ɗin. Ya ajiye a gabanta tare da ɗan girgiza blanket ɗin jikinta. A hankali kuwa ta dinga buɗe idanuwanta alamun za ta tashi kamar mai baccin gaske. Shi kansa ya san bata isa fara barci ba a dai shigowar da ya yi a yanzu. Ya dai share ne kawai don baya son sake jan doguwar magana tsakaninsu. Kada hakan ya jaza karyewar alwashinsa wanda ya ɗauka game da ita. Ki tashi ki ci abinci gashi nan. Abin da ta ji ya ce kenan ya miƙe ya koma tasa katifar ya zauna yana cin namansa bayan bata baya da ya yi. Har ya gama ci ya ture farantin, bata fara cin komai ba. Hannunta dai na riƙe da robar ice cream ɗin, sai faman jujjuya ta take yi. Gani ta yi ya ɗauki kayansa ya kuma ɗauki brush ya fice waje. Ta bi shi da kallo a hankali bayan ɗago kanta da ta yi daga kwancen da take. Sauke ajiyar zuciya ta yi tare da maido hankalinta ga plate ɗin naman da ke gabanta. Miƙewa ta yi zaune ta ɗauko plate ɗin. Ta ɗan fara cin naman sama-sama. Ta ci da ɗan yawa sannan ta tashi ta ajiye masa shi kusa da nasa plate ɗin. Bayan da ta haɗe su waje ɗaya, ta rufe plate ɗin nata a kan nasa. Burinta kawai ta ji ta fara shan ice cream ɗin nan. Don haka tana komawa shimfiɗarta abin da ta fara yi kenan, tana ta sha tare da tanɗar baki. Shi ko yana gama yin wankan ya tsane jikinsa tare da shafa ɗan mayukan da ya saba shafawa. Ya saka kayan baccinsa sannan ya ɗauko kayan da ya yi amfani da su ya shigo cikin ɗakin. Zuwa lokacin ta kusa shanye ice cream ɗin nan. Yana shigowa kuwa ƙwayar idanunsu suka haɗu waje ɗaya. Ya yi saurin kau da kansa. Ya nufi katifarsa sannan ya ninke towel ɗin da kayan da ya cire ya koma ya zauna. Sai a lokacin ya lura da plate ɗin nata wanda ta kife shi a kan nasa. Matsowa ya yi tare da buɗewa. Gani ya yi ba wani na kirki ta ci ba, tunda dai ya san iya adadin tsokar naman da ya rage bai wuce tsoka biyar ba, amma ya zo ya ga nama kusan cikin plate ɗin nasa. Juyowa ya yi saitinta, ya ɗan saci kallonta ya ga har ta shanye ice cream ɗin ta ajiye robar a ƙasan gefen katifarta. Sannan kuma ya ga ta miƙe ta nufi waje, bin ta yi da kallo tare da taɓe bakinsa ya ce, "Cikinki ne ai, kada ki ci." Haka ya kwanta ya bawa katifar ta baya tare da jawo filo ya ɗaura kansa a kai, sannan ya rufe jikinsa iya wuya. Ya fiddo wayarsa yana daddannawa. Babu jimawa ita ma ta dawo ɗakin ta kwanta a katifarta tare da juya masa baya. Ta lulluɓe jikinta tare da lamshe idanunta hankali kwance. Bacci kuwa ya yi awon gaba da ita ba tare da damuwar komai ba. Ba su suka farka daga baccin ba sai kusan asuba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Rayuwata ita ce masoyiyana, wadda koyaushe take yawan yabona.
Kwalliyarki tana ƙara so da ƙauna, duka mata kuma kin ɗara su suna.